إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 8 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 21 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i, sannan muna cikin albabu samina ashara, babi na 18, babin da yake zaburar da mu lallai mutum wajibi ne a kansa ya takura wa kansa ya rinka ziyarar yan uwansa. Wajibi ne malam ziyarar yan uwa, an gane, da kuma me, da kuma abin da yake wajibi ne ga mutum ya rinka karrama kuma yan uwan nasa, ya rinka karrama wanda ya ziyarce shi, an gane, abokanka, yan uwanka, a rinka karrama su, a rinka girmama su. Ai a babin muke ciki ko za mu dora. Shine yake cewa min zalika ma an shaɗa ni Muhammad bin Abdullahi bin Zanjiyul Baghdadi. Nan ne ko? Nan ne yana ta kaina ta ainihin kawo mana maganganu, bayan ya kawo mana magana ta Annabi, maganganu ta sahabban Annabi, an gane, da maganganu na malamai akan ziyara, an gane, akan maganar da muke a rinka ziyara, a rinka zuwa ziyara. Shine cewa min zalika, daga cikin haka, ma an shaɗa ni Muhammad bin Abdullah, abin da Muhammad bin Abdullahi bin Zanjiyul Baghdadi ya saban mun waƙa. Yace wa qad qala an-nabiyyu wa kana barran idza zurta al-habiba fazurhu gibba wa aqlil zawra man tahawahu tazdad ila man zurtahu miqatan wa hubba. Wa qad qala an-nabiyyu, hadisin can ya markade mana da muka yi, zurgibban tazdad hubban. Wanda ya ce bayan Allah sun wake shi, sun ɗaukar, sun sa shi a cikin ainihin baitittuka don su rinka, saboda ita waƙa ta fi sauƙin ainihin kiyayewa. Aka ɗauko ma maganar Allah, ɗauko ma maganar Annabi, magana mai kyau, a waƙe ta, a ci gaba da nasiha a kanta, ya ga ta fi shiga ƙwaƙwalwa, an fi haddata ne fiye da ainihin rubutun zube. Haƙiƙa Annabi ya faɗa, wa kana barran, Annabi mutumin kirki ne, Annabi yana da kirki. Idza zurtal habiba, Annabi ya ce idan zaka ziyarci masoyinka, fa zurhu gibba, ka rinka ziyara da fashi. Ai shine hadisin da muka yi, zur gibban tazadadu hubban, hadisi ne gangariya ya inganta. Ziyara da fashi tana ƙara soyayya. Wa aqalil, ka karanta zaura man tahawahu, ziyarar wanda kake ƙauna, ziyarar wanda kake so shine tahawahu. Tazadadda, an gane ko, sai ka ga soyayyarka tana ƙaruwa, an gane, tazadadda ila man zurtahu miqatan wa hubban, wanda kake ziyartar sa malam sai soyayyarsa, an gane, da ƙaunarka sai ta ƙaru a zuciyarka, an gane, sai ta ƙaru a zuciyarsa. Shine ka'ida. Kaga wancan hadisin da ya markaɗe mana shi kawai, an kiyaye, an gane, zurgibban tazaddada hubban shine. Wa an shadani Muhammad bin Abi Aliyin, haka na Muhammad bin Abi Aliyin ya saban mun waƙa, yace inni ra'aytuka li muhibba wa ilayya hina agibu sabba faqa'adtu la li malalatin hadasat wa lasta hadastu dhanba illa liqawli nabiyina zuru alal ayyam gibba. Irin dai wancan ma'ana ce kamar da malai ya gaya mana, malamai duk sun sa shi a waƙa dan a kiyaye. Inni ra'aytuka li muhibban, ni na kana sona, wa ilayya hina agibu sabba, na ga kuma kana shauki na, kana damuwa da ni yayin da bana nan. Shine wa ilayya hina agibu sabban, ai wa ilayya sabban, na ga kai anta mushtaqan, kana damuwa, an gane, kana bege na yayin da bana nan. Ai kakan samu haka, ko ba haka ba ne? Kakan ga wani dan uwanka malam irin da baka yi ta begen ka malam, yanzu inda damar waya ma ya ta zabga ma waya, wani wai zaka dawo, ya kuyi ta waya, kuyi ta waya saboda shakuwa ko. Yace amma fa qa'adtu, ni na zauna bana zuwa wajenka, la limalalatin, ba dan kosawa ba ne da kai, hadasar da ta faru, walasta hadastu zamban, kuma ba wani zunubi da kai mu, ni ma ba wani zunubi da nema, ba wani abu ba ne yasa ni bana yawan zuwa wajenka illa liqauli nabiyina, sai dan faɗin annabinmu da ya ce zuru alal ayyami gibba. Kaga hadisin ne, zur gibban tazaddadu hubban. Annabi ya ce ku rinka ziyara da fashi, shine zuru alal ayyami, ku rinka ziyara amma gibban da fashi, alal ayyami akan kwanaki, ba kullum ba, ba kullum ba. Amma dai malam ya gaya mana ma, yanzu zai ƙara gaya mana ma.
Yanzu ma na ga zai ƙara markaɗe mana karatun. An gane ko? Wanda ka ga idan kullum zaka je babu damuwa saboda an samu shakuwa, akwai fahimtar juna, gangare fahimtar juna, ya ce in kullum zaka je wajensa ba matsala. An gane, duk malamai sun yi wannan kaidin. Amma wanda ka san ba a samu irin wannan shakuwar ba, yawan zuwan ka zai sa malala din, sai ka ringa dan janye jiki. Ana ganewa? Ga karatun. حدثنا محمد بن المهاجر المعدل حدثنا محمد بن المهاجر المعدل قال حدثنا خالد بن أحمد الشيباني قال حدثنا سعيد بن عنبسة قال حدثنا حميد بن عبد الرحمن الرؤاسي قال سمعت الحسن بن صالح يقول, ya ce na ji Hassan dan Salihu yana cewa kullu mawaddatin, duk wata ƙauna, la tazdadu, wai ba ta ƙaruwa, illa bil ittiqa'in, sai ana yawan haɗuwa, madhulatun, to shigo wace ba ta gaskiya bace. Kaga ya bare ma bayani. Ai na ga ma yanayin mutane ai kala kala ne. Akwai wanda in kullum ba za ka je ba, an gane, to shine soyayya ko za ta ringa dan narkewa. Amma daga ran da ka dan share kai kwana biyu baka je bai, gina ya manta da kai, kai ma ka manta da shi, soyayya ba ta karuwa sai da haɗuwa kullum. Wannan soyayya ba ta gaske bace. Madakhula, ka gane ma'anar da madakhula? Shigo ba ta yi daman kawai tsintatta akai, tsintacciyar mage kuma ba ta mage. Dan Allah ana ganewa? Shine ma'ana so ake yi zamanto ƙaunar ku tana nan ko an haɗu ko ba a haɗu ba. Ana ganewa? Amma a ce wai ƙauna sai in ana yawan haɗuwa sannan take ƙaruwa, sai ana yawan haɗuwa akwai ta. Ya ga ma ya kasa ma mutane gida biyu: akwai wanda kullum sai kana zuwa soyayya za ta ƙaru, akwai wanda kuma in ma baka zuwa son yana nan dai. Dan Allah ana ganewa? Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin zai mana dauraya, ya ce rahimahullah, ya ce man sahaha hala bainahu wa bainal ikhwani, wanda akwai ingantacciyar alaka tsakaninsa da tsakanin yan uwa, to lam yadurruhu kasratul iltiqa'i, yawan haɗuwa ba zai cutar da shi da komai ba. Ai akwai su, akwai wanda za ka yi nazari irin yadda kuka shaƙu, inda aka fahimci juna da kai da shi, malam da Allah ana ganewa, to in kana yawan zuwa babu damuwa wannan. Wala yadurruhu qillatul ijtima'i, ƙarancin haɗuwa ba zai cutar da shi da komai ba. Yawan zuwa ba zai sa a ce an kosa da juna ba, rashin haɗuwa ba zai sa a ce yau ainihin wato ya daina son ka ba sannan ya ragu ba. Saboda me? Li istihkami lahali bainahuma, saboda akwai kullalliyar alaka mai kyau tsakaninku. Shine li istihkami, ai li itiqani, kalmar istihkami wanda akwai kyakkyawar alaka, an gane, yanayi tsakaninka da kai da shi. Wal mawaddatu qauna idza adarra biha qillatul iltiqa'i, idan ƙarancin haɗuwa yana sa ta cutu, to takunu madkhulatan, wannan shigo ce, kamar bayanin da ya baya ma wancan malamin yayi, shi ma ya ce ya yadda, an gane, ya gamsu, duk ƙaunar, duk ƙarancin haɗuwa in zai sa ya cutar da ƙaunar ku, an gane, to wannan ƙaunar tun talata da bata shiga ba, shigogo ce ta yi malam. Madakhi ne kalmar madakhula, shigogo ta yi, daman bata shiga ran ta kwanta ba. Inda ta shiga ran ta kwanta, yawan haɗuwa, an gane ko, ƙarancin haɗuwa malam ba zai tafiyar da ita ba, ba zai rage ta ba. Wa amma man lam yahulla ko man lam yahilla, sun ce zaka iya faɗi ai yahulla, wannan ha'in kai madamma, yahilla, wannan ha'in yana da lugha biyu kuma duk ma'anar su ɗaya, yana zuwa duk da ma'ana ɗaya malam. Wa amma man lam yahulla fi nafsi sihhatil hali, amma wanda a ainihin ingancin ainihin alaƙa su damun bata inganta ba, walam yastahkim asbabal widadi, kuma sannan duk wani sababi na soyayya daman bai tabbata ba, to fattawaki a kiyayi min al-iksarin yawaitawa fi ziyaratin a ziyara aula bihi, shi yafi cancanta da shi. Kai ma kai haka ya kamata ka ringa nazari, duk wanda ka san babu wani cikakkiyar alaka da kai da shi, babu wani sababin soyayya wanda zai tabbatar, an gane, da yawan zuwanka zai sa ba matsala, ina fata an gane, to ka kiyaye yawan zuwan ziyara. Shi hadisin can malamai suke ta nunawa, inda hadisin can yake amfani da yake cewa zur gibban tazadada hubban, wanda babu wata cikakkiyar ƙauna tsakaninka da shi, to rinka wannan. Amma idan akwai hali mai kyau, an gane da kyau ko, kamar yadda ya faɗa, sahahal hala bainaka wa baina ikhwanika, an gane, akwai gangariyan fahimta, wannan in kullum zaka je yana buƙatar ka, kama kuma kana buƙatar sa. Da Allah yana ganewa. Sai ya ce in dai An gane, ba a samu cikakkiyar ainihin sababai na soyayya ba, ba a samu cikakken ingancin ainihin wato fahimtar juna tsakaninku ba, to fattawaqi min al-ikisari, kiyayuwa daga yawan zuwa ziyara, aula bihi, shi yafi cancanta da shi, liyalla yustasaqala wala yumalla, dan kada ka zama man kaya, kar ka zama man nauyi, kada ya kosa da kai. Shikenan kawai, shine dalili, shine wancan hadisi da annabi yake gaya mana, zurgibban ta zadar hubban. In kana yawan zuwa, shi zai ka zama makaya, zai zama maka ya damu da kai, zai kosa da kai. To wannan sai ka rinka zuwa da fashin. Dan Allah kuna ganewa? Amma idan ba akwai fahimtar juna sosai kullum, kuma akwai su yanzu a cikin yan wanka, akwai su wallahi. In kullum zaka je wajenta, in kullum zaka je wajensa, wallahi ba zai kosa da kai ba. Amma akwai wanda kai da kanka zaka fahimci haka, ko ba haka ba ne? Ko za ka ga cewa wannan ba kai kanka ma ba za ka je ba, saboda babu wata cikakkiyar fahimtar juna da kai da shi. To Allah ya sadatar da mu. Wa anshadani al-Khalladi qala anshadani Ahmad bin Muhammad as-Saidawi. Yace Khalladi ne ya saban min wannan waƙar, ya ce amma ba tasa bace, shi ma wani babban malamin sa ne, Ahmad bin Muhammad as-Saidawi, shi ya rera ma ita. Yace alayka bi iqlal az-ziyarati innaha takunu idza damat ila al-hajar masalaka, fa inni ra'aytu al-qatara yus'amu, na ganin ya ce yas'amu, wa yus'alu bil aidi idza huwa amsaka. Yus'alu din dame da an gane yus'amu gaskiya yafi ma'ana. Ita ce ɗaya wata nusuwar da na gani, ina fata an gane wannan nusuwar ba ta da ma'ana sosai. Alaika bi iqlali ziyarati, kai ka lazamci karanta ziyara, hadisin can yake gaya ma ka lazamci karanta ziyara, domin innaha, ita yawan ziyara, takunu iza damar, idan ta dawwama, kullum ya gaje, kullum ya gaje, to takunu masalakan ilal hajari, takan zama wata hanya ce ta ƙauracewa. An gane da kyau ko? Wata hanya ce ta ƙauracewa. Kuma zan ɗau wayan nan. Jama'a, na gane karatun? Za ta zama ne masalakan, hanya ce ilal hajari, zuwa ƙauracewa. In dai kana yawan zuwa, to akwai ta. Ai mun gaya ma mutane da ma an kasa su gida biyu, in ji babban malamin mutum farkon ma babun nan ya kasa su gida biyu. Akwai wanda in kana yawan zuwa ziyara sa, an gane, to takunu idza damat, in ka yawaita ta, masalakan, sai ta zama hanya ce ilal hajari, ya kaurace ma, ya ga ya kaurace ma, ya ƙarshe ta komo an daina zuwa ziyarar. An gane? Eh, saboda gajiya zai da kai, gaji da kai, ya aikata ma wani abun ba da ba za ƙara zuwa ba, saboda ya gaji da kai. Shi da gangan, yau kaje, gobe kaje, kawai gobe kana zuwa ya ce ma ina zuwa, kawai ya share ka wajen, kai ta zama, kai ta zama. To kai ba ka da hanya ba, a ga fara gajiya da kai. Malam ya ce fa inni, sai faɗo ta hujja mai kyau, an gane, wacce muke ganin ta yau da gobe. Sai ya ce fa inni, domin ni, ra'aytul qadara, na ga ruwa, ga nan ruwa da yake kwarara a yanzu a wannan damunar, yus'amu, na ga ana kosawa da shi. Ka ce yus'amu din yafi ka ce ya samu. Wa yake kosawa? To in ka ce ya samu yana kosawa, wa kenan? Yus'amu din yafi ma'ana. Idan ka ce ya samu bil ma'rufi kenan, in ka ce yus'amu majahuli kenan. Kalmar yus'amu gaskiya ma'anar tafi fata, dan ba za ka ce ya samu yana kosawa ba, wa yake kosawa? Yus'amu ana kosawa, mutanen gari kenan, ko ba haka ba ne? Suna kosawa da'iban idan ya dawwama. Yanzu ruwa ƙauna ne mana yau, gajiya muke da shi, ko ba haka ba ne? Ko wa yus'alu, amma sai kaga ana roƙonsa, ya fi ka ce wa yas'alu, yana roƙonsa, wa yake roƙonsa? Ai ba mutum ɗaya ba ne, an gane? Wa yus'alu, sai yasa na ce ma ka fassara ma'anar yus'alu da yus'amu ya fi ma'ana akan yas'alu da yas'alu da yas'amu, wannan ma'anar ba ta da ma'ana sosai, an gane? Domin ni na ga ruwa ana ƙosawa da shi idan ya dawwama. Yau da an wuni ana mana ruwa a jiya, da yanzu ma mun fara ƙosawar. Kuma a waye gari yanzu ma a ce an ɗora ba inda za mu, sai ka ji muna ƙosawa kwana ɗaya kai kwana biyu. Amma wa yus'alu, sai kaga ana roƙon ruwan malam bil aidi, daga hannaye yake ko idza huwa amsaka, idan babu ko yau idan babu, yau idan da za a yi sati ma ba a yi, sai ga mun fara roƙo. Sai nake a damunan nan ma mun fara roƙon ruwa, kuma ana ɗan yi din. Amma idan aka yi yau sai a yi sati ba yi ba, sai a yi sati biyu ba yi ba, shikenan muka fara damuwa ba, muka ringa daga hannu. Kaga misali ya baka kyakkyawa wanda kake cikin yau da gobe, cewa duk mutumin da kake yawan zuwa ziyarar sa, in dai kana yi da fashi, sai kun kai kaga soyayya ta fi dawwama malam. Hey, ta neman ka kwana biyu baka zo ba kwana, amma in kullun kana zuwa, kullun kana zuwa, ya ga ya kosa da kai.
Na gaya ma wata ran kana zuwa din ma fa zai ce da kai ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, kawai ya tafi sa kasuwarsa, ya tafi sa sabgoginsa, ya share ka kai ta buga waya ki ɗauka. A ga alamar ya fara kosawa da kai ko ba ka ba ne, ka kai ma ya kasan fi kai gaba. Wa in shaɗan Kuraiziyu, ya ce Kuraizi ma ya bani labari, shi ma ya saba min waƙa irin wannan ma'anar. Ya ce a ƙalil ziyara ta kalhabi ba ta ƙone kasau bistajadda inna sadiqa yumilluhu Allah ya zala yaraka inda kaji ba duk da wannan ma'ana suke ta fassara mana ita. A ƙalil ziyara ta kalhabiba, ka karanta ziyarar masoyinka, ta kunu sai ka zamo a wajensa ka saubis tajadda, kamar tufafin da ya sake sabo ne. Mutum yana da ɗoki akan tufafi sabo, ko yanzu kana yin sabon tufafi ɗoki kake, in ka ce heran juma'a Allah Allah kake juma'a ta zo, an gane ko kuma kan na'i Allah Allah kake ka goge gobe ka dafa. Amma tsoho ne, in tsoho ne ana ɗokin sa, ka gani. Inna sadiqa, haƙiƙa amininka, abokinka, yumilluhu yana kosawa da kai, yana kosawa da kai malam. Allah ya zala ya raka inda, saboda kullun zai ganka, wai kullun zai ganka a wajensa, kullun zai ganka a wajensa. In har kullun zai rinka ganin ka a wajensa, to yumilla zai kosa da kai. Duk dai hadisin can ake ta markaɗe mana shi, an gane ko? Eh, lalle abokai kala biyu ne. Akwai wanda in kullun zai ganka a wajensa zai kosa da kai, akwai wanda in kullun zai ganka a wajensa malam zai ji daɗi, zai murna. To ka rinka kula da waɗannan wanda suka fi yawa ɗin dai, wanda suka fi yawan kosawar, ko ba haka ba ne? Mafi yawa su suka faɗin. Wa an shaɗa ni Aus bin Ahmad bin Muhammad bin Aus li Abi Tammamin, ya ce wannan waƙar ta Abi Tammamin ce. Wa dole maqamil mar'i fil hayy mukhliqun lidijbajatayhi faqtarib tatajaddadi fa inni ra'aytu ash-shamsa zidat mahabbatan ila al-khalqi idh laysat alaihim bisarmadi. Kaga wani misalin ba da ya kare mana wanda yake na kuru-kuru na yau da gobe da muke gani. Yace wa dole maqamil mar'i, kaga dadewar mutum ya zauna ya daɗe fil hayyin a unguwa ma, a unguwar kuma ko a garin kuma, ba yana dan zazzagaya ba, yana yawo a daina ganin sa kwana biyu. Yace mukhliqun lidibajatayhi, yana sa ainihin hasken sa, an gane alharirinsa, sai ya siffata haskensa yake nufi, an gane farin cikinsa yana tsufa, sai ya ce kai alharirinsa yana tsufa. Mukhliqun lidibajatayhi, yana sanya ainihin dibaji, an gane alhariri kenan, yana sa alharirinsa ya tsufa, ai mana yana sa walwalar da ake da shi, an gane shi ne lidibaja ta yi, walwalar da ake da shi da farin cikin da ake da shi ya tsufa malam, kawai kaga an daina, an gane sakan ma fuska, dariya, sha'awarka da ake, an gane da kyau ko marmarinka da ake, sai gadi ya yi sanyi, sai gadi ya tafi ya yi sanyi. Fagatarib malam, ka rinka tafiya kana bakunta, ka rinka tafiya wani gari ka dan je ka dan kwana biyu, tattajaddadi he soyayya ta rinka karuwa. Haka ake. Yanzu za ka ga kana nan da matarka shekara guda ba inda take zuwa, a'a ka rinka dan sa ta je ƙauyen su ta sati guda, wallahi ta dawo za ga sabo soyayya malam. Wannan har a gidanka ne malam, kai ma hakan. Ina fata an gane, ka ringa dan kirkiro wata tafiya, ka tafi danginka wani ƙauyenku, ka je can kai sati, an gane ko? Eh, kaga can suna marmarinka, suna marmarinka ka dawo. Kaga daman ba daɗewa kai ba, kai kuma nan daman kwana biyu ba a ganka ba, eh kana dawowa san da zuwa duk makota malam, sai ga wani kwana biyu, kwana biyu, kuma anan za a san muhimmancinka, anan za a ƙara ganin kima ka, darajar ka, walau a iyalinka, walau a unguwar, duk a ina. Saboda ka daina zama kullum a ce a gari shekara ɗaya ba inda ka tafiya, fakatarin malam, ka rinka bakunta, shine fakatarin, ka rinka tafiya kana zama kana bakunta, shine ka tafi wani gari ka dan sati haka, ta tajaddadi sai soyayya ka ta karu. Domin fa inni ra'aytu shamsa, ni ga wani misalin da zai baka na kuru-kuru, yace na ga rana zidat mahabbatan ila alkhalqi, ana ƙara ƙaunarta, zaka ji ana ƙara ƙaunar rana, tana soyayyarta tana ƙaruwa ila alkhalqin, zuwa halittar Allah. Amma fa idh laysat alaihim bisarmadi, ka san dalili? Saboda bata dawoma ba kullun akan mu, ai tana bacewa, yanzu yanzu za ta fito, da dawoma take akan mu wallahi ba za mu so ta ba. Rana da a ce tatar dare, rana magarba, ko da yaushe titir rana ce kwalleliyar nan, tsananta zami Allah, saboda bisar madi, saboda dada. Amma tafiyar da take yi yanzu malam, da daddare awa wajen 12 malam ba maganinta, ya kaji muna ta shauƙin rana ta fito.
Inda fito an jima ta bata. Hikimar Allah kenan. Da zai ban mana ita sarmadan, ma ma'ana sarmadan al'abadiyyatu da'ima didar a haka take a tsaye akan al'umma, wallahi malam tsanarta za a yi. Kaga wannan ma misali ne mai kyau da yake gaya ma. Sai yasa sai ta buya mu samu da daddare malam ka ji nishadi, ka ji iska ba zafi, an gane? Sai kuma a yi ta damuwa safiya ta yi, a yi ta damuwa rana ta fito, tana fitowa an jima kuma ta faɗi. أخبرنا الحسن بن سفيان قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا حسين بن الوليد قال حدثنا عبد الله بن المعمل عن ابن أبي مليكة قال قال ابن عباس تابعيني ya ce Ibn Abbas ya ce akramun nas alayya, ni mutumin da yafi kowanne kima a wajena a cikin mutane, mutumin da yafi kowa kima da daraja a wajena, jalisi abokin zamana, allazi ya tahadda riqaban nasu, wanda zai tsatsallake mutane, ya tsatsallake garuruwa daban-daban, ya tsatsallake mutane ma, hatta ya jalisa ilayya, har sai ya zo kusa da ni ya zauna. To shi yana ganin damuwa da shi da kake yawan yi, shi yana ganin shi ne mafi mutunci a wajenka. A ganin ina abin Abbasin shi yana fifita me? Yana fifita yawan zuwa wajensa. An gane ko? A'a, ba ka ringa ɗarɗar da shi ba, ba ka ringa nesa nesa da shi ba. Shi yana ganin wanda ya fi daraja a wajensa, wanda ya matso ya matso ya zo kusa da shi ya liƙe masa. Shi Ibn Abbas ya ce ni wannan mutumin ya fi daraja, amma mutumin da yana nesa da ni bai dami tsallake mutane ba, ya shigo ya zo ya zauna kusa da ni, ni ma mana damuwa da shi. Kuma ka'ida ana samun hakan, wanda ya fi damuwa da kai ya fi matsowa kusa da kai, haka ji ka fi ƙaunarsa, kun fi shakuwa. Amma wanda bai matso kusa da kai ba yana baya baya da kai, ga baka shakuwa da shi kai ma. Har yau har gobe ana haka. Ina fata an gane, ana haka tsakanin al'umma. Wanda kullum zai matso ya zauna kusa da kai, ya ji ka fi damuwa da shi. Amma shi wancan shi ma masoyinka ne, abokinka ne, amma fa yana nesa nesa da kai. In ji Ibn Abbas ya ce wanda ya fi kima da martaba a wajena, wanda ya tsatsallake mutane ya taho kusa da ni ya zauna da ni. Haddasana Makahul bi Bairuta, a garin Bairuta ya sanar da ni labarin nan. Beirut ko? Ai sunan gari ne a cikin ƙasar ina? Lebanon ko? Duk ƙasar Sham ce aka daddatsa ta. Duk asalan duk ƙasar Sham ce, su Palestine, su Beirut, su Lebanon, da a cikin ƙasar Sham take da tsohuwar Sham a da aka rarraba ta, amma duk za a yi cewa contact ne na ƙasar me? Na ƙasar Sham. قال حدثنا عبيد بن محمد بن هارون قال حدثنا عمرو بن أبي سلمة عن سعيد بن بشير عن قتادة في قول الله تعالى a cikin faɗin Allah madaukakin sarki, wa yastajibu allazina amanu wa amilus salihati. Allah sarki, ga wata bishara ya ku bayan Allah da kuka yi imani da Allah, kuka yin aiki na gari. Duk bawan Allah, don wannan ayar malamai sun ce ami ce, duk da shi wannan ya faɗe ta kamar khasi. A sharhin hadisin, a tafsirin da malamai suka yi, suka ce wannan nau'i bi take ɗauka, da khasatan ɗin da ami ɗin. Shi nan yake ce mana Allah yana amsa addu'ar wanda suka yi imani da shi kuma suke aiki na gari. Wanda aka bishara ce ya ku bayan Allah muminai, duk wanda ya yi imani da Allah sannan yake aiki na gari, Allah yana jin batunsa. Kada ga hannu kai roƙo, Allah zai baka. An gane, akwai ammatan da khasatan. Amma duk mumini yana da wannan alfarmar, duk wanda yake aiki na gari yana da wannan alfarmar. In ka daga hannu ka roƙi Allah, Allah zai biya ma buƙata. Sannan akwai kuma khasatan, shine yadda malamin nan ya fassara mana. Yace kala, sai ya ce su waye waɗanda yastajibu allazina amanu wa amilus salihati, shine yushaffa'una fi ikhwanihim. Muminai wanda suka yi imani da Allah suke aiki nagari, za a ba su damar su ceci yan uwansu. To kaji wata damar, wannan khasatan ce a lahira kenan malam. Amma a duniya ammatan ce, duk abin da ka roƙa wajen Allah, Allah zai baka. In ka ga bai baka ba da wata manufa, in ka ga bai baka ba ɗayan biyu, ya ga wata ila abin ba zai zama ma alheri ba ne, ko kuma ya ga ya jirkinta ma he nan gaba ne, kuma nan gaban aka baka ya ce wayyo wanda da aka ban yanzu, da an ban a lokaci kaza wata ila ba shi da amfani. A'a, da aka ajiye ma aka ce ba baka ba a duniya, sai Allah sai ya ga ya baka sai a aljanna, ya ka ce wayyo wanda da aka bani a gidan aljanna, wataƙila da an baka a duniya ba zai ma wani amfani ba. An ce haka annabi ya ce ɗayan biyu ne in ka roƙi Allah, Allah baka taɓa roƙonsa ba sai ya baka. Amma an bai baka ba ɗayan biyu ne, ko dai ya baka yanzu ɗin, ko kuma ya ga cewa in ya baka ba shi da amfani yanzu, an gane, bari ya ajiye ma sai lahira. Kaga shi addu'a ta karɓu ko? Da annabi ya ce ku ya roƙo, ku yi addu'a, kar ku ce na roƙa na roƙa ba bani ba, kar ka yi. Duk inda ka roƙa Allah zai baka, dan albarro ne, karimun ne, mujibun ne, qaribun ne. Da Allah ana ganewa karimun ne kuma. An kiyaye da kyau ko? To wannan ammatan kenan. Duk sanda ka roƙi Allah zai baka. Khasatan ranar alkiyama yushaffa'una fi.
Ikhwanihim. To wai shine ba mahallin karatun ba, yan uwa da aka ce kana da dan uwa, yan uwa ba fa na jini ba fa, yan uwanka kawai musulmai da kuke soyayya ta Allah irin wacce ka da muka je wajensa ya zo wajenka, kuke ƙauna ta dan Allah, to ranar alkiyama sai Allah ya ce na baka cetonsa. A wannan ba dama bace. Sai Allah ya ce wa yaziduhum min fadlihi, zai kuma ƙara musu ma daga falalarsa. Wannan falala ce ta musamman da Allah zai ƙara. Ƙala sai malaman tafsiri suka ce yushaffa'una, sai kuma Allah ya ƙara muku, ya ƙara baku ceto fi ikhwani ikhwanihim, a ƴan uwan ƴan uwansu ma. Dan uwanka ne wannan, to ai shi ma ba yana dan uwa ba? To bayan ka cece shi sai Allah ya ce to kuma ƴan uwansa ma a cece su. Ba ƙari ba ne wannan? Shine wa yaziduhum min fadlihi. An gane, ka cece ƴan uwanka, sai kuma a ce ƴan uwan ƴan uwanka ma an baka dama ƙara ceton su, su ma ka je ka ceto su malam su shiga aljanna. Kaga wannan ai falala ce malam. To wannan hasatan kenan. Amma amatan din malam, duk wata buƙata idan ka roƙa wajen Allah, in dai kai mumini ne kuma kana aiki nagari, Allah zai karɓa. Albabu tasi a ashara, mu dora ko babi na 19, wasafu suhubatil jahil al ahmaqi. Wannan babi zai siffata mana munin yin aboki jahili wawa, zai gaya ma ba kyau. Wa mujalasatil anwakil akhraqi, da zama da gangariyan wawa da ƙiƙi. Al'anwaki al'ahmaki, kai wawa yana da kalmomi a larabci guda 40 da na gani, saboda an tsani wawa. Don duk abin da ka ji sunansa ya yawaita, to ko dai ɗaukaka ko kaskantuwa. Da Allah ana gane, a gane, kaga al'ahmaki, kaga al'anwaki, kaga al'aharaki, malam duk ma'anarsu da wawa, malam gangariyan wawa. To duk ma'anar kasan shi baya maimaita kalma saboda ainihin saja'i. Wasu fusuhubatil jahili, wannan babi zai siffata mana munin an gane ko abokantaka jahili wawa, ko kuma da mujalasatu, ko kuma zama da wawa na an gane daƙiƙi, ina tana da muni mala. To wannan munin a wannan babi a nan za mu ji malam, duk za mu ji zai gaya mana kar ka yadda kai aboki da wawa, domin ga irin abin da yake haifarwa. أخبرنا محمد بن نصر بن نوفل قال حدثنا أبو داود السنجي قال حدثنا أبو عاصم عن شبيل بن عذرة عن أنس بن مالك قال قال رسول الله، ya ce annabi ya ce masalul jalis salihi, kaga misalin abokin zama nagari, ce abokinka ne wanda kake zama da shi amma nagari ne, ka san misalin sa a tattare da kai. Masalul attari, kamar misalin mai sai da turare ne, in lam yu'dika shay'an, idan bai ɗebo wani abu ya dan zuba ma a kwalba ba, ya ce in gwaje ka ringa shafawa, to ay yusubuka min atarihi min idri, dan Allah kanshin sa ba zai ringa samun ka ba, zai ringa samun ka saboda abokinka ne. To alamar kai aboki da nagari kenan. In kai abokantaka da mutum nagari, ga ganin ba wawa ba kenan ko? Dan wawa ba mutum ne nagari ba wawa, ko ba ka ba ne? In kai aboki da mutum nagari, to ana sa ran Allah yadda malam ɗabi'o'insa za su rinka nasakka. An gane, in ma baka ɗau ɗabi'o'insa ba, baka ɗabi'anta da shi ba, malam duk inda ka shige za a ce ma kai mutumin kirki ne, saboda kana aboki da mutumin kirki. Ba za a illata ka ba wallahi. Wa masalul jalis su'i, kaga misalin abokin zama wanda yake ba mutumin kirki ba, masalul qaini, misalin alhaddadi ne, shine makeri. Alqaini makeri, shine alqaini, alhaddad kenan. Misalin makeri ne, in lam yahriq thawbaka, kana kusa da shi wai ka zauna yana ta hura wutarsa, yana kira, yana dukan abun nan, in bai kokkauna ma tufafi ba saboda tartsatsin wuta ko da za su rinka tashi suna taɓa ka, to asabaka min duhanihi, hayakinsa zai dame ka dole ne wallahi, tunda yana hura ta zai zuba mata wani ice ko kafin ta huru ba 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 hayaki zai ɗiba maka duk idan kai jahur. An gane, to a nan ma an samu takaituwa, an baka duk tufafin ka sai ya farfashe idan wutar ta kama ta rinka tararri. To wai ma'ana a nan wajen in ma baka ɗau ɗabi'arsa ba, na fata an gane, duk inda ka shige sai an ce kai mutumin banza ne, saboda hayakinsa da ya lulluɓe ka kenan. Sai an garaba ma wannan mummunar ɗabi'ar, sai an ce kai ma mutumin banza ne. Kaga kenan ka kiyayi me? Ka kiyaye aboki da mutumin banza. Ya zama kana aboki da mutumin kirki, in Allah ya yarda ya ka tasiranta da ɗabi'o'insa kyawawa. In baka tasiranta ba, a hankula a hankula, wata ran wallahi duk inda aka ganka sai an ma kallon kima da mutunci.
Shine ma'anar karatun. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin rahimahullah ya ce Shubailu bin Azarata, kaga babban malamin nan Shubailu bin Azarata, min afadil ahli al-Basra, yana daga cikin fiyayyin malamai masu daraja a garin Basara, wa qurra'ihim, suna daga cikin masana Qur'ani, makaranta Qur'ani. Walakinahu, sai dai lam yahfaz isnadahu, isnada hadha al-khabari, amma bai kiyaye isnadin wannan labarin ba. Ka san mafi yawan mahaddata Qur'ani ba su da ilimin hadisi, anan ake samun matsala. Oh, da wani in ya shiga da Qur'ani kuma sai kaga kuma to kuma wani ɓangaren dan akasarin su ma ba sa damuwa kuma da kiyaye hadisai. An gane ko? Ba sa damuwa da wannan. Kaji to wai bai kiyaye isnadin hadisin nan ba, li'anna Anas bin Malik, domin Anas dan Maliku sami'a hadha al-khabara, inji Ibn Hibban, ka san malamin hadisi ne, yace Anas ya ji wannan labari ne an Abi Musa, daga Abi Musa, ba Anas dan Maliku bane. An gane? Anin nabiyin, daga annabi. Fa qassara bihi Shubailo, sai Shubailu ya takaita, yace wai ya ji shi daga Anas. Walam ya hafazuhu, bai kiyaye isnadin ba. Ibn Hibban gyara yake yi a wannan isnadin. An gane ko? Shubailu ya ce an Anasin, anan Allah sarki bai kiyaye ba. An Abi Musa al-Ashari zai ce, an Abi Musa al-Ashari, dan shi ya rawaito hadisin nan, ba Anas dan Maliku ne ya rawaito ba. Gyara yayi mar. Wal wajibu, inji Ibn Hibban ya ce wajibi alal aqilin, ga mai hankali. Ai littafin nan da mai ne magana akan mai hankali ne ko? Wajibi ga mai hankali tarku suhbatul hamaqa, ya kiyayi zama, ya kiyayi aboki da wawaye. Wa mujanabatu mu'asharatin nauka, shi ma fa duk ma'anarsa ɗaya. Ya kiyayi mu'amala da nauka, wawaye. Ya kiyayi mu'amala da wawaye. Ka kiyayi aboki da wawa, ka kiyayi mu'amala da wawaye. Kama ya jiba alaihi, kama yadda wajibi ne a kanka, an gane, luzumu subatul aqili, kallon zamci aboki da mai hankali malam. Al'aribi, wanda yake gogagge kuma mai hankali, wanda ya goge da sanin rayuwa malam. An gane, mai hankalin ma watakila ya yi tafiye-tafiye a duniya, ya yi zama da mutane kala-kala, wallahi za ka tsaro. Allah, kar ka zauna da wanda yake mai hankalin ma ba wanda kuma goge ya san rayuwa ba. In ya san rayuwa za ka ƙaru da shi. Wa ishratul fadni, wajibi ne ka lazamci ma'amala da wayayye, allabibi, nutsatse, mai nutsuwa. In za ka yi aboki, ringa aboki. In za ka yi ma'amala, ringa ma'amala da alfadini, wayayye, allabibi, nutsatse, mai nutsuwa malam, da shi ake mu'amala. Amma ba kai ta ainihin abokata da wawa ba, da sha-sha-sha ba gidaje da kiki malam, cutuwa za ka gama da kiki za ka zama. Li'anna al'aqila, domin shi mai hankali da aka ce kai aboki da shi, wa in lam yusibka al-hadd min aqlihi, in ma bai ɗauko hankalinka ka dan rabota ba, in hazzu baka samu dan rabo ba daga mu'amalantar nan da kake da shi, ka samu dan wani rabo, hankalinka kai ma ya karu, dan ba dole bane. In ma baka samu ba, amma ya kamata hankalinka ya karu tunda kana zama da mai hankali. To in ma baka samu ba, asabaka min al-i'tibari bihi, zaka samu rabo, zaka dace da izina da kake da shi, saboda dole zaka ɗau ɗinsu ɗabi'o'in nasa. Idan wai hankalinka ba a ɗo sana ma ba ɗan ba ka ɗan ɗo sana hankali daga wajensa ba, don watakila ba a yi, amma dai ya kamata ka ɗo sana. In ma baka ɗo sana ba, to yanzu irin rayuwar da kaga yana yi, irin mu'amalar da kake ya za ka da ita, tunda na tsatse ne ai. An gane a maganganun da yake yi da mu'amala da yake da mutane, tunda mai hankali ne, a nan wajen za ka ƙaru. Shine al'itibar, za ka yi izina da shi, za ka rinka wa'azi da shi. In ya ƙatali, ka gani kowane makoyi, kowane aboki za ga ina mu'amala yana ƙaruwa. Ina fata an gane da me da abokinsa. Wal ahmaqu, shi ko wawa fa, illam yu'dika, an gane, humquhu, idan wotarsa bata ainihin wato nashe ka ba. Nan yu'udi ba shine irin cuta mai infection ba mai tashi, an gane, ai daga adawa ne, an san adawa ai ko, da annabi ya ce la adawa, shine illam yu'dika humqu, idan motarsa bata ainihin nashe ka ba, bata taba ka ba, dan wallahi kamar ka zama wawa a wani yawa, sai an ga irin mu'amalar da wannan wawan yake, ya ta nashe ka, kama hayawa kana irin wani sabgogi irin na wawaye, me dalili? Zama da wawa. To idan ma wautarsa ba ta yi tasiri a gare ka ba, shine ma'ana ba ta nashe ka ba, to taddan nasta bi ishratihi, wallahi sai ka zama kazami da mu'amala da shi da kake yi, wallahi sai ya zamanto wani gurin Allah sai an ga alamun wauta tana bayyana a gare ka. Ta dannasta sai ka zama ƙazami kai ma. An gane bi ishratihi, mu'amalar da kake yi da shi. Ai ma'ana Allah sai ka ɗosani wata ɗabi'arsa. An gane kamar yadda aka siffata ma meme mai ainihin ƙirar can. An gane in har bai farfasa ma kaya ba sai ka ji ai an ji kana wari. Warin me? Eh, warin me? Warin hayaki. Duk inda kai ga an ji ba za ka yi kanshi ba, malam kana warin hayaki. To an ko wallahi an ga alamun wauta a tare da kai. Sai mu tsaya nan, Allah ya sa masa albarka. Ya mu tsaya laqad haddathana al-Husayn ko Allah ka sa masa albarka. Wannan dan sa alama din. Wala qad ko haddathana gashi malam dan gode da yawa. Eh, dina ciki. Allah ka samu dace, Allah ka taimake mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allahumma subba alaina alkhaira sabban sabban wala taj'al aishana kaddan kaddan. Allahumma subba alaina alkhaira sabban sabban wala taj'al aishana kaddan kaddan. Allahumma subba alaina alkhaira sabban sabban wala taj'al aishana kaddan kaddan. Allahumma kafina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwaka. Allahumma kafina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwaka. Allahumma kafina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwaka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.